Ta sabuwa. Yanzu yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu gagarumar nasara, inda ta kama wasu manya-manyan masu garkuwa da mutane. Su dai wa'annan masu garkuwa da mutane suna daga cikin 'yan ta'addan da suka addabi yankin Kaduna, domin ita jihar Kaduna tana daga cikin jihohin arewacin Najeriya waɗanda suke fama da matsalar tsaro. Ko da wani lokaci zaka ji jihar Kaduna, zaka ji an ce 'yan bindiga sun kai hare-hare. Zamanin waccan gwamnati ta wuce na Nasiru El-Rufa'i, shi ya ce kwata-kwata ba zai sulhu da 'yan bindiga ba, lalle sai dai a ɓarin wuta tsakanin shi da 'yan bindiga. Kuma haka aka dinga tura sojoji da 'yan sanda suna kai ma 'yan bindiga hari. In 'yan bindiga su kama mutane su kashe, su ma 'yan sanda su kama mutane su kashe. A wancan lokacin haka aka dinga yi tare da su da 'yan ta'addan nan da kuma 'yan sanda, har dai gwamna ya sauka, kuma wannan matsalar tsaro ba kawo ta ba. To bayan kuma wannan gwamnan ya hau, shi lalle a kwanakin nan da suka wuce lalle ya ce lalle ya yi sulhu da 'yan bindigan nan, inda da dama an saki wasu mutane waɗanda suke hannun waɗannan 'yan bindiga, wasu kuma 'yan bindigan lalle sun aje makamansu. To amma fa ku sani shine cewar sulhun 'yan bindiga ba shine fa zai sa fa a samu zaman lafiya tsakanin mutanen gari da waɗannan 'yan bindiga ba, domin wannan abin da 'yan bindiga suke babu wani laifi da wani ya aikata musu, suna yin shi ne kawai a bisa zaluncin da suka saba yi, a bisa dama da Allah ya riga ya ba su. Shi kuma dama haka ɗan adam ɗabi'a shi take, in dai zai samu dama a rayuwa to ba zai taɓa kyautata ma ɗan uwan shi ba. Akan kuma samu akasi, wasu in sun samu daman sukan yi amfani da ta kyautata ma ƴan uwansu. Misali guda zan baku yau, idan kana zaune a gidanku baka da sana'a, baka da aikin da zaka yi, wani lokaci sai ga ɗan uwanka yana da dama da zai taimake ka ne ya saka sana'a, kai ma ka samu abin da zaka dinga yi, wallahi bai saka wannan sana'ar ba. To a ƙarshe wani lokaci kuma in kai kuma zuciyarka ba mai kyau ba ne, sai ka yi a kai da ƴan ta'adda ka sa a sace shi ko kuma a kama shi a kashe shi. Duk irin wannan yana faruwa. Wani lokaci kuma sai ka gama sana'a kake a ƙarƙashin wani, baƙin ciki da hasada zai sa da ya ka dan fara kulle wani abu zai kore ka a ƙarƙashin wannan sana'a. Kuma kowa ya san irin wannan haka tana faruwa. Sai ga wani dama ce Allah ya bashi, shi ya da damar zai dinga ɗaukar ma'aikatan gwamnati aiki. To amma menene, idan ka zo zai ɗauke ka wannan aiki, na farko sai ya karɓi manyan kuɗaɗe a hannunka sannan ya ɗauke ka wannan aiki. Idan kuma ka ce lalle ba za ka ba da wannan kuɗi ba, to fa ba zai ɗauke ka aiki ba. Wani kuma za ka samu a'a malamin makaranta ne, shi kuma wannan dama tana hannunsa cewar lalle fa ta ɓangaren shi shine in kun za jarabawa shine zai ba ku maki ya tabbatar muku cewar kun ci. To fa ba zai rubuta wannan, ba zai rubuta, in kun rubuta jarabawa nan bai samu ku makin ba, shi ma sai ka ɗauki kuɗi ka biya. To kai da ka zo kana neman irin wannan aikin, sai da aka yi ma wulaƙanci komai, sai da aka saka ka biya, aka yi maka rashin imani kala kala. To ta ya za a kai kuma baccin ka gama wannan karatun a yau Allah ya baka sa'a ka zama gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa, kai ta ya za a yi tausayin al'umma? Domin menene, kai ma ta inda ka fito ba a tausaya maka ba, an zalunce ka ne. To yau kuma kai ka samu dama, kai ma kaga ba za ka taimaki mutanenka ba. To abin da yasa kuke gani kenan wahala yanzu te mana yawa a wannan rayuwar. Duk wanda ya samu dama akan dan uwansa ba taimako shi yake yi ba, sai dai ya cuce shi. To kun gani in ku aka ce za a tafi haka, to lalle wannan gyaran da ake so yanzu a samu a ƙasar nan kwata kwata ba zai taɓa gyaruwa ba. Kuna gani yanzu halin da muke yanzu a Najeriya, duk wanda ya hau mulki muka ga cewa ya musguna mu al'umma, ya takura musu, a dinga ƙoƙarin Allah sa ya sauka, Allah sa ya mutu, a samu a ɗora wani. To wanda ya hau kuma a ƙarshe sai mun dawo wancan na baya mun zo muna yaban shi. Abin da ya faru da mu kenan yanzu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya wuce, lokacin da ya hau muka gani kaya ya tsada, muka ga ya gallaza mu al'umma, aka dinga fatan ya mutu, aka dinga son ya sauka. To yanzu ƙarshe da ya sauka a mulkin, da dama yanzu da cewar zai dawo ya karɓi ƙasar nan, kaya ya koma farashin da yake da a mulkin sa. Yanzu haka jama'an ƙasar nan shi ya so. Yanzu ga Tinubu ya hau, kuka muke tai da shi, muna ta fama fama ne ya gama shekara 8 ɗin shi ya sauka. To ko da ya sauka a ƙarshe idan wanda zai hau sai mun dawo muna cewa kwanda Tinubu. To kaga fa haka ake fama kullum a ƙasar nan, duk wanda ya samu dama ba zai taimaki ɗan uwansa ba, sai dai zalunce shi. Dan Allah dan Annabi, in yau ne farkon zan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyo idan ku kalla.
Is that this lead is the one that gives you this small thing. When you fire from here, the firing thing hits this place, this one will be projected.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta ƙasa kenan, ACP Muyiwa Adejobi, lokacin da ya tattaki ya zuwa Kaduna domin gabatar ma manema labarai da irin nasarorin da rundunar 'yan sandan ta jihar Kaduna ta yi, inda a cikin wannan jawabi nashi yake wayar da kan jama'a illar barin mutane su mallaki makamai da kuma kira a gare su da su bayyana dukkan wani wanda suka gan shi yana riƙe da irin waɗannan makamai domin irin illolin da suke da shi a cikin al'umma. A dai wannan rana, a zantawa da muka da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta Kaduna, ASP Hassan ya bayyana mana kaɗan daga cikin irin nasarorin da rundunar tasa ta yi a 'yan kwanakin nan na nasarar kama masu garkuwa da mutane, masu ƙera bindiga da masu safararta, musamman ga miyagu.
Kowa ya ga irin rawan ganin da aka taka. An kama manya-manyan kidnappers, an kama, an yi recovering ɗin motoci kusan guda 20, an samu ammunitions wanda kowa ya gani, yaro ne ɗan shekara 20 ke transporting, yake ɗaukar wannan, yake safara wa'annan makamai, ana bashi 30,000, 40,000, yake kai su a bandit camp, wanda ko mu wannan irin ammunition da muka same shi ba kowane ɗan sanda muke ba ba. Kun ga yadda muka sami mai kera bindigogi, wanda mun same shi da bindigogi sun kai 20 wanda ya kera. Kun ga ɗayan wanda yake sai da bindigogi, shi ma yana mun same shi da bindigogi sun kai 20, wanda shi ma saidawa yake, yana saida su in ya kera. So duk irin wani abu ne wanda yake abin ayaba ne, domin mutane wasu suna zaune ba su san irin haɓasawa da su jami'an tsaro suke ba, kama daga ɗan sanda, soja, civil defense, har ɗan banga da masu anguwanni da duk suke taimaka mana.
Mun ga wasu da aka ce suna cikin da suka yi fashin jirgin ƙasa.
Eh, ƙwarai kuwa. Ai abin da zai baka mamaki, su uku muka samu, don muna ka san shi mutum zai zo ya laifi, zai tunanin abin ya wuce, amma shi ɗan sanda a wurin shi laifi baya wucewa. Kuma muna tabbatar muku, kamar yadda muka kama su kuma suka tabbatar mana da cewa eh, sun yi participating a wajen train attack ɗin nan, insha Allah sauran ma za mu kamo su, kuma za mu yi showcasing nasu, za ku gani, kuma za mu gurfanar da su a gaban kotu.
Wasu daga cikin waɗanda ake zargin ga irin abin da suka bayyana mana a lokacin da muka tuntuɓe su bisa ga irin tuhume-tuhume da zarge-zargen da rundunar 'yan sandan ke musu, duk da kasancewar wasu daga cikinsu an tura su kotu, wanda a halin yanzu suna dogon gida domin tsamayen irin shari'ar da za a yi musu.
Monday Duniya.
To me ake zargin ka da aikata?
Fabricating bindigogi. Kerawa, kera bindigogi.
Daga ina aka kama ka?
Daga Kafancan.
Me dalilin da ya sa ka shiga wannan?
Na shiga saboda masu kai hare-hare suna zuwa da daddare, ba sa zuwa da rana. So mun yi shi ne muna taimaka ma vigilante group namu.
Kamar ita Wannan bindiga da kake kera, kamar nawa kake sai da ita?
Ban koya ba. Wannan bindiga da nake kera, 25,000 nake sai da ita.
Amma kuma ka ce dubu
Kamar
A'a, ni ban ce 40,000 nan ba.
Kamar bindigogi nawa ka kera?
Na kera guda 25.
Yanzu kamar suwa kake sayar ma?
Ba na sayar ma kowa, community nake ba su.
Mutanen ka?
Eh, ba na sayar ma kowa.
Ana zargina ina kidnapping ne. Ana zargina ina kidnapping ne.
To ya abin yake?
Yadda abun yake.
Eh?
Yadda abun yake.
Eh.
Kidnapping ɗin da aka yi a Zuru, aka ɗauki mata da maza, har da mu aka yi kidnapping ɗin.
To kai me ja ka shiga wannan harka ta kidnapping?
Ni abun da ya ja na shiga wannan harka ta kidnapping, wani ne ya ja ni. Wani ne ya ja ni ciki.
Wane ne?
Ana ce mai Musa.
To akwai wani alfanu da kake samu?
Eh?
Kan samu wasu kuɗi ne da kake yi?
A'a, ba wasu kuɗi ne na kirki nake samu ba. Shine nake cewa ma zan daina, ina ta addu'a nake cewa Allah ya sa in daina.
Wannan dai nasara ta rundunar 'yan sandan nasara ce wadda jami'an 'yan sandan ke bayyana nasara ce wadda ta samu sakamakon irin haɗin kai da aka samu da abokan aikinsu, har ma da masu unguwanni da sauran jama'ar gari, wanda suke ganin samun irin waɗannan bayanan sirri abu ne wanda zai ƙarfafa musu gwiwa da kuma samun irin wannan gagarumar nasara. Haruna Ibrahim Nasarawa.